Barkamu da warhaka masu kallon mu a daidai wanga lokaci. Kamar yadda kuke kallo na, ina Hajj Village ke ga. Yau jirgi 7th flight zai tashi a Accra, a Greater Accra. Shi yasa ku stay tuned, ku relax, ku duba. Insha Allah zan kawo muku update about Hajj 2026 ga. Insha Allah za mu shiga mu gwada muku abin da ke faruwa a Hajj Village shekaran ga na Greater Accra. Kar ku manta, yau in Allah ya yarda jirgi na 7th flight zai tashi ranar Lahadi ke ga. To, salamu alaikum, ku biyo ni mu je inside.
لبيك اللهم لا شريك لبيك.
لبيك اللهم لا شريك لبيك.
To bismillahi zan fara zancen batun Makka.
لبيك اللهم لا شريك لبيك.
Duk wanda ya je Makka ai ya ƙare ganin kallo.
لبيك اللهم لا شريك لبيك.
To masu kallon mu, kamar yadda kuka ga muna inside nan ganga, ana check kayan alhazan kenan, a make sure kamar ba su riƙa kayan da bai dace ba. Insha Allah. Ga su nan ana checking su da kuka gani, ana check bags su. Dama an gaya musu akwai ababai da yawan da bai tafiya. In ka kawo nan ga, ba yadda za a yi shi an cire shi, bai wucewa. Isa they are extra, extra careful about it. Sannan ga nan gan da kuke kallo kuma wurin aune aune kenan, an auna maka kaya a make sure kamar kilos naka baka kaya, in ka exceed kilos ka, ka doki kayanka kuma ka wuce da shi gida insha Allah. Like komai dai yana tafiya kamar duka na tafiya yanda ya kamata. Nan ga kuma wurin boarding pass su ke ga, amma so far alhazan na shigo kadan kadan. Aikin na tafiya sosai, yana tafiya sosai, yana tafiya da tsari, yana tafiya sosai. Don muna ba ma buga 7 o'clock ba, ina gani an yi most of the aikin nan, like kamar 80%, 80% insha Allah. An kusa gama insha Allah. Ga medical teams kuma nan ga, nan ganga dai in ka kai nan, there is no way da a yarda ka wuce, sai dai an duba ka, a make sure kaman kana da lafiya. In zama baka da lafiya ma an duba ka, kuma a make sure kaman ka riƙa wani doctor's report ka, especially tsofaffin nan. A make sure kamar sun riƙa wani doctor report su da magungunan su da ya kamata su yi tafiya da shi. Insha Allah. Shi sa ku stay tuned, ku ta duba na, insha Allah zan kawo muku update about Hajj 2026. Yau in Allah ya yarda zuwa anjima jirgi na 7 zai tashi. Insha
لبيك اللهم لا شريك لبيك.
لبيك اللهم لا شريك لبيك.
To bismillahi zan fara zancen batun Makka.
لبيك اللهم لا شريك لبيك.
Duk wanda ya je Makka ai ya ƙare ganin kallo.
لبيك اللهم لا شريك لبيك.
إن الصفا والمروة من شعائر الله.
لبيك اللهم لا شريك لبيك.
Da farko ina roƙo gun Allah mai girma.
To masu kallon mu a daidai wanga lokaci, kamar yadda kuka na waiting and departure hall ke ga. Nan ganga bayan an duba alhazan, an auna kayansu da kominsu. Nan ganga da su zo su zauna, su gira buses su ya doke su ya kai su, su da hau jirgin su. Amma before Immigration here, NACOB and other staffs suna wurin nan, national security duka na wurin nan, just to ensure that komai ya move yadda ya kamata. Abin da bai dace ba, ba su yarda ka cross. In dai kana riƙe da passport ka bai da kyau, ko dai baka da boarding pass da komai, baka yarda da ka cross this area. Isa da mu shiga cikin, insha Allah za ku gani abin da ke faruwa a inside. Ni ne naku Fatima Zahra Ahmed. Shi sa ku biyo ni je cikin. Salamu alaikum. To masu kallon mu, kamar yadda kuka ga mun shigo inside. Na ganga akwai yan NACOB nan ga, akwai immigrations kuma nan ga. In ka shigo nan, kowane alhaji ko hajiya in ta shigo nan, dole ne ya kamata a searching ta, a duba passport ta, komin ta yayi okay, sannan ta yi ta scan kanta, ta yi ta shiga inside. Isa na ga kamar komai yayi tafiya yadda ya kamata. Yau jirgi na 7th kenan, insha Allah, a Greater Accra. Insha Allah, Hajj Board da chairman mu yayi komi yanda ya kamata, yayi komi yanda ya kamata, komi na tafiya tsari, insha Allah. Yanda na promise ku dan kawo muku update about Hajj 2026, shi yasa ku stay tuned, ku ta duban Hijra TV a kowane lokaci. Insha Allah za mu shiga cikin, mun bari mun kawo muku sauran bayanai ko abin da ke faruwa a Hajj Village war hakan ga. Oh, yi hankuri, ina yin magana. Salamu alaikum masu kallon mu, kamar yadda kuka gani nan ganga wurin shayi kenan. Shayi, ana raba ma mutane yan aikin duka. Ana ba su breakfast su, a make sure kamar they are okay. Don ka zo ka yi aiki da ai dole ne kamata ka yi mai, ka samu abin da zai baka energy, dai bari ka samu energy ka yi aikinka da kyau. Shi yasa wurin abinci kuma gashi nan is very, very neat. Suna make sure kamar komi ya yi tafiya yadda ya kamata. Da mu yi magana da leader da ke nan ga, sunanta Hajiya Samira. So, salamu alaikum, Hajiya Samira.
Wa alaikum salam, Hajiya.
Ya ku kina kan Hijra TV.
Okay.
Mun zo yadda kike yin shayi, akwai oats, akwai kwai da menene menene. Shi yasa wanga abincin ga na wane ne?
Na abin ga officials from Ghana Airports, Aviance da suke conduct the checking in and administration da our task force, all inclusive.
Oh, okay. Mu ma cikin aiki.
Ku duka kuna nan.
Oh, sure. Shi yasa Hajiya, wangan ga is it task force, ya ake kiran shi?
The Hajj. Yes, It is the Hajj, under the Hajj Board administration and under the welfare committee.
yeah.
Yes, to see to the welfare of the exercise that is going on and make sure that everybody is being fed well.
Oh, okay.
Everybody will be at the table and it's okay to work.
Okay, okay. Mun ga kamar kuna yin shi very, very neat, kuma very quiet place and Komi kuma na tafiya
Yes. Yes, that is what it's supposed to be. Haka ya kamace ya faru.
Okay, sure.
Don abin da baka ci dai kaka ba wani ya ci.
Haka ne.
Saka da kake prepare shi ka ci, don kuma kai ma mutane haka.
Oh, okay.
Kuma muna so workers mu su feel very, very comfortable su yi aiki. Isa.
Na ga kamar shekaran ga komai ya move yanda ya kamata. Ni da kaina da na zo, na gani komai na tafiya sauri sauri, komai ya yi tsari.
Shi ne dan gaya miki, once Alhaji Tanko is on board, then everything is under control.
Masha Alhamdulillah.
Don in kana aiki da Alhaji Tanko, bai kamaci ka yi wani mistakes ba.
Sure.
Yes, because he's a man who knows what he wants and is focused. Kuma abin shi ne kawai, aim shi ne to give his best. Isa in ya sa ka aiki ma, you should try and give your best. Abin da yake expect from kai kenan.
Masha Allah, masha Allah, tabarakallah. Alhaji Ibrahim Tanko, board chairman mu, ka yi ƙoƙari ke da board members duka. In fact, kowa ya yi nashi. Task force, kowa ya yi nashi. Shi yasa ku stay tuned, ku ta duba ni, insha Allah, dan kawo muku update about Hajj 2026, insha Allah. Yau kamar yadda na gaya muku, jirgi 7th flight zai tashi ba da wani jimawa ba, insha Allah. Shi yasa ku stay tuned, ku ta duba ni. Salamu alaikum.
لبيك اللهم لا شريك لبيك.
لبيك اللهم لا شريك لبيك.
To bismillahi zan fara zancen batun Makka.
لبيك اللهم لا شريك لبيك.
Duk wanda ya je Makka ai ya ƙare ganin kallo.
لبيك اللهم لا شريك لبيك.
Inna safa wal marwata min sha'irillahi.
لبيك اللهم لا شريك لبيك.
Da farko ina roƙo gun Allah mai girma dan ya ba mu iko mu je Makka mu yi sallah.
لبيك اللهم لا شريك لبيك.
Ga maza da mata nan,
manya da yara,
malamai da jahilai, kowa da farin kyalle.
لبيك اللهم لا شريك لبيك.
Suna faɗi: Allahumma la sharika walkalaka labbaika la sharika labbaika.
لبيك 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 اللهم لا شريك لبيك.
Assalamu alaikum masu kallo. A daidai wannan lokaci, kamar yadda muna waiting area kenan. Nan gani alhazan aka yi musu komai aka kare, nan ga suke zauna a kawo buses a zo a ɗauke su a kai su airport su samu su board flight. Yasa kamar alhazan kowa na zaune waiting area kenan. Shi sa wani just few hours, insha Allah, jirgi na 7 zai tashi a Greater Accra. Muna da malamai, akwai malamai na yan team, dawa team, sun zo nan ga su zo su yi wa'azi, su gwada ma alhazan abin da ya kamata su yi, kuma su tare da su kuma za su je insha Allah. Ba za mu tattauna wani one or two da alhazan su
Muna kara gode ma Allah da Allah bai yi mu wasu wanda ba su son musulunci ba, ya yi mana
Hajj Village, insha Allah.
Sai da ka'idodin musulunci nan guda biyar, ɗaya muka karanta, shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah, wa tuqima salat, da tsaida sallah, kai sallah kan lokacinsa.
Salamu alaikum.
Wa tuti zakka.
Salam.
Idan mutum Allah ba shi iko ya fita zakkan dukiya.
Alhamdulillah, lafiya.
Kina kan Hijira TV.
Hajiya Moda ke ga. Na'am.
To Hajiya, me kika gani, wani murna da ki gwada ma jama'a yau Allah ya kawo ki nan lafiya, kina waiting area ke ga, kina jiran a kai ki a je a ɗauki ki je ki board flight?
Wallahi alhamdulillah, ina yi ma Allah godiya kuma ina gode muku. Ina yi ma brother na kuma godiya, Sheikh Malik Maiga.
Masha Allah.
Wallahi brother na ne sosai. Allah ya tanye ku. Komi ya yi muna sauki, mun gode ma Allah. Allah da zai kai mu lafiya.
Ka zo ba wani rikici ba komai.
Ni dai alhamdulillah ga rikici. Alhamdulillah, gode ma Allah kuma mun gode muku. Allah ya kiyaye muna ku.
Amin.
Don ba ku Allah ya dawo mu da mu lafiya.
Amin, amin.
Alhamdulillah.
Oh, okay. To Allah ya ba ku alfani. Wa alaikum salam. Mun tattauna da Hajiya Moda. To ina da wani hajiya nan kuma in gani. Hajiya Zulfa. Ya kuna ya wuce. Hajiya Zulfa.
Kenan aikin haji da aikin da zakka, wato aiki ne na maliya, wato na dukiya, na kuɗi.
Salam. Hajiya Zulfa. Ya kike?
Wa alaikum salam. Ina lafiya.
Hajiya Zulfa, yi hankuri, kina kan wani murna kike da shi da zaki gwada jama'a?
Murna dai wallahi, murna nan dai wallahi ban san yadda na explain shi ba, amma dukan nan yin Allah ne. Don waɗansu sun zo sun yi days nan ga ba su samu ba, waɗansu sun zo kuma sun samu. Mu mun zo yau, alhamdulillah, Allah ya yi muna, ya sa kiran dai insha Allah, Allah ya kira kowa.
Wani rikici, komai ya move miki yadda ya kamata?
Eh.
Albalalin ja zamani shi.
Komi ya move smoothly, ban samu wani rikici kan gaba.
Ba mu kai Madina ba, ba mu kai Makka ba, amma mu duba irin wahalar da muka sha a nan.
A little Past 4.
Kowa ya duba duk wani aiki da za ka yi domin Allah.
Yanzu mun kare muna
Allah ce ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع
A gidan ku zuwa jima kadan za a do a doki a ku je ku board flight ku. Na mun saka maki Ajiya. Sai sa.
Makaɗa
Murnan
suna rairaye su, suna abin da suka ga dama, mashayan giya suna shan giyansu, dama su sun riga.
Allah sa ku yi albarka, ku yi albarka, Allah albarka, Allah sa ku samu 'ya'yan albarka da kuka samu. Magana na
Mun gode, Allah ya ba ku, Allah kiyaye ku. To, masu kallon mu, mun tattauna da Alhaji current alhazai Mawai. Mawai ta ji daɗi, everything went smoothly. Yeah, as well as Ajiya Zulfawu kuma ita wai da ta zo ba wani
Hajjin da aka yi na mabrur, tsantsan haji, Tsarkakakken haji.
An check. Few minutes after 4 da aka fara, kuma so far ba wani fada, ba wani rikici, komai ya move smoothly, ya move.
Ai hajjin ma
Ba kuna yin samu magana da waɗansu.
Kuma nan somin taɓi ne.
Ya ki
In tafiya ne, za ka yi tafiya. In aiki ne, za ka yi aiki, za ka yi tawafi.
Salam.
Alaikum salam wa rahmatullahi.
Kina kan Hijira TV. Ya hankuri, wani murna kike da shi da
To, shin ce alhamdulillah, muna gode ma Allah da ya gwada muna wanga rana. Allah ya Ubangiji ya sa tafiyan ga da za mu yi, mu yi shi da bismillah, mu komo da alhamdulillah. Abinda za mu je mu kuma Allah ya karba muna. Allah ya karbi ibadunmu. Allah ya karbi, Allah ya Ubangiji sa abinda ake faɗi muna da wanda muka san da wanda muka kan mu yi kuskure, mu bi hanya madaidaiciya mu yi shi da kyau kamar yadda Annabi Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi.
Wacce ta je haji sau biyu, wallahi sai na je sau uku. Wannan
Ya ci da yanda da lamarin su.
Mu yi ikhlasi a ciki. Domin ba ikhlasi ba aiki.
Tanko.
In ba
Amin.
Allah ya ka
Amin summa amin. Sannan ki da kanki ya ki da kika zo me ya kika gani, ba wani rikici, ba wani komai under his
Alhamdulillah, an da is wanga nan don muka fara sabu ya tafi muna inda ya kamata ba. Muna alkawali insha Allah ya yi. Da muka zo mu kun jiya ya kamata mu te, she guda ya samu ya wuce, ya saura mu biyu. Yau kuma cikin ikon Allah ni ma na samu, ita 'yar uwana ce gobe. Na san da ikon Allah tun da mu biyun ga mun samu, ita ma ta samu tafiya da iko, don komi Allah ya yi kuma daidai ne, kuma na Allah shine gaskiya. In Allah bai ce ka yi ba, ba ka yi kai, she Allah ya ce ka yi. Shi yasa Hijira TV kuma mun gode muku, sannunku da kokari, kiyaye ku.
Mun gode, Allah ya ba ku alfahari.
Amin, amin, amin. Salamu alaikum.
Masu kallon mu, I think I have to bari mu magana da Ajiya. Mom, ya kuke magana. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni ne Ajiya Maryam daga Kumashi. Ina muku sallama na addinin Musulunci. Za mu je mu yi aikin haji, masha Allah. Alhamdulillah.
Za ka tuna da mutanen garin
Eh, kuma na fito na zo, insha Allah. Ga za mu wuce. Ubangijin Allah ya kai mu lafiya. Muna kuma yi ma John addu'a.
Masha Allah.
Allah ya zama musulmi.
Amin, amin.
Shekara tare da shi mu je haji. Salamu.
Yau inda kike zaune ga waiting area, ga buses ku zuwa an jima kadan za a zo a doke ku, ku je ku board flight ku kenan. Ko ya kai dai kina don ba kowa ke zama inda kike zaune gaba. Wani murna kike da ko da mace ba?
Wallahi ina yin murna, murna. Ina yi ma mu dukan da za mu na murna domin yi aikin haji. Ubangiji Allah ya ce, "Taraktu fikum amrayn lan tadillu ma tamassaktum bihi, kitabullah wa sunnatu rasul." Ya ce ya bar mana ahaladu biyu wanda duka ya rike sa ba zai bace ba hal abada. Shine kitabullah, shine ke Qur'ani, da kuma sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallah biyar da muke yi da azumin da muke yi da kuma ibada da za mu je mu yi daga Makka. Shi yasa Allah ya sa mu yi haji mabruk.
Amin.
Allah ya muke mun gode. Amin, amin, amin.
To masu kallon mu, stay tuned ku ta duba na, insha Allah zan kawo muku updates about Hajj 2026 kenan. Insha Allah zuwa anjima jirgi na 7 zai tashi a Greater Accra. Sani ni naku Fatima Zahra Ahmad, ku stay tuned ku ta duba na. Assalamu alaikum.
Kafin ka mutu ma addu'a, muna ma kanmu addu'a, Allah Ubangiji ya kai mu lafiya ƙasa mai tsarki, ya dawo da mu lafiya. Kuma Allah ya kiyaye mu, ya tsare mu. Kuma Allah ya fidda riya cikin zuciyarmu. Allah sa komai za mu yi tsakani da Allah.
Seated ana jiran
Allah sa mu komai mu domin Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya kara mana nasara, ya kara mana taimako.
Seventh flight a Greater Accra.
Gashi al'ummar musulmi.
Za mu tattauna da Alhazai. So baba, baba, salamu alaikum.
Farko dai
Salam.
Kana kan Hijra.
Marhaba.
Ina son zai bayani ya kare.
Na'am.
Sannan zan zo yi bayani game da Rukunan haji.
Saidu Ahmed.
Baba, muna so ka gwada ma jama'a murnan don yau inda kake zaune ga ba kowa ke zaune nan ga ba.
da wajibatul Abin da babu
Buses na nan an zo a doke ku ba da jimawa ba a kai ku board flight.
Akwai wani abu da za ka yi, sai ka koma ka
Ya kai ku je gari mai tsarki. Ta wani murna kake da shi ne da ka ba?
Sai sa
Alhamdulillah, murna dai muna cikin murna kwarai.
Allah Ubangiji.
Domin yadda ka faɗi haka nan ne, ba kowa ke samun wanga alheri ba. Wanga babban alheri ne. Idan Allah ya bude maka hanya na zuwa haji, wallahi ya baka babban rabo. Shi na farko dai muna ma Allah ne godiya ya sa mu cikin waɗanda za su tafi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya sa mu kai lafiya, mu komo lafiya. Hajji mu kuma Allah ya sa ya zama haji mabrur. Muna roƙon Allah kuma yan baya kuma muna roƙon addu'a ne. Domin za mu hawa sama ne, cikin iska za mu bi. Ina neman roƙon Allah. Malama ya yi magana yanzu ga, ko kun tashi sama, ku ne ba ku kasa, ba ku bisa ba, kuna tsakiya. Wannan kuma shi al'amarin Allah.
Allah. Shi sa that means yau ne in Allah ya yarda first time ka hau flight ke.
Oh, ne Makka, na zauna Makka.
Oh, okay, to, to.
Na zauna Makka.
Masha Allah.
Shi Makka da na je, na je ne. Na yi karatu wajen.
Oh my. Da ka zo ba wani rikici, da ka zo throughout process nan da ka zo Hajj Village na yau.
Oh, alhamdulillah, jiya ne suka ce mun tashi. To jiya na saboda sai suka sa muna, suka yi alkawari kamar yau mun da ba mu samu zuwa jiya ba, yau insha Allah mu ne farko.
Masha Allah.
Gaskiya kuma suka cika alkawarin su.
Allah.
Cika alkawarin su. Da safen nan no, mu ne farko waɗanda aka kira.
Masha Allah.
Muna layin gaba ba. Eh, haka.
Mun gode ma.
Mun gode ma Allah, muka gode ma Hajj Village kuma management na, muna gode musu kwarai.
Allah ya ba ku arfa mai
Amin ya Rabbi.
Sannan wanda kuma ke da haƙƙi a kaina, haƙƙin musulunci, Allah muna roƙonka. Ya Allah, ina roƙonka ka biya mana bukatun mu duniya gaba ɗaya.
Samu wani magana ga Alhaji ya
Musulmin duniya ba wanda bai ma ɗan uwanshi addu'a ba.
Wa alaikum salam.
Tun daga kai dai kai In dai ka yi sallah, ka karanta tahiyya, ka yi addu'a, na maka addu'a.
Sunana Haruna Ali. Murna. Eh, na ji murna sosai. Ina cikin murna kamar da ni haji shekarar. Ina cikin murna.
Assalamu alaina.
So ba wani rikicin da ka
Wa ala ibadillahi salihin.
Oh, rikicin da abin da ke nan duka normal ne. Normal, amma ina gan kamar at this moment now, for now ne, yana da sauki ya fi first. Don first, ka gan lokacin da ake kawo yan Tamale da ababe nan gana, gana congested too much. Amma for now dai, although akwai small small problem, amma it's normal.
Wallahi aikin da za mu je mu yi, kar ka yi wasa ka yi bashi
Mun gode sosai. Arfa mai.
Amin, amin, amin so.
To.
To, masu kallo, I don't know.
Na gode.
Na ga alhazan suke zaune na wurin maza ke ga suna zaune suna jiran zuwa anjima a zo a doke su.
Ya ce a yi addu'a.
Su je su board flight su. Jirgi na 7 kenan. Na 7 zai tashi a Greater Accra. Do you like it?
Alaikum salam. Sunana Mustapha Muhammad.
Kana kan Hijira TV, na ga ka sa, ya kuke agent?
Ni Da'awa.
Da'awa, oh, okay.
Na'am.
Shi sa kai kana tare da waɗanda za su tafi yau?
Insha Allah.
Shi sa Allah ya kai ku lafiya.
Lafiya kalau. Muna roƙon Allah, Allah ya sauke mu lafiya. Abin da za mu yi hajji ya cika da mu. Abin da kamata da hajji duka, Allah ya bari mu kawo hajji mu gida da lafiya lafiya.
Mun gode sosai, Baba.
Ni ma na gode sosai.
Shi sa ku stay tuned, ku ta duba, zan kawo muku update yau na jirgin da zai tashi, insha Allah. Na kawo muku update about Hajj 2027, 26 insha Allah. Ku stay tuned, ku ta duba Hijira TV a kowane lokaci. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum. Ku yi hakuri saboda ku muke nan. A ba mu aron kunnuwanku saboda Allah. Yanzu duk hayaniyan ya kare. Zaman kun ga yanzu daga nan sai cikin ina? Jirgi. Zaman kun ga zaman ibada ne. Mu ce Allahu Akbar. Allahu Akbar. Yau Allah ya nufi kuna daga cikin waɗanda suka hamsa kiran Allah. Mana ba karamin alkhairi ba ne yau kina zaune cikin wanga kujera. Wasu sun rayu shekaru da yawa, burinsu ne su je Makka su fi sauke farillan Allah, amma yau suna karkashin kasa, Allah bai ba su daman ba. Wasu kuma rashin lafiya ya hana su zuwa. Yau ga kina, mana kina zaune cikin kujera, wallahi ki yi ma Allah godiya. Jama'a, mu ce alhamdulillah, alhamdulillah. Nasiha da za mu yi ma juna shine, akwai wani tafiya na nan, mutum zaki kin san tafiyan amma baki san dawowa ba. Shi yasa ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in zai yi tafiya, in zai bar gida yana addu'a, in ya hau abin hawansa ya yi addu'a, idan ya je ya dawo kuma ya yi addu'a. Saboda wasu na tafiya ba sa dawowa. Allah ta'ala ya sa ku tashi lafiya, kuma Allah ya sauke ku lafiya. Ku duba girman jirgi da za a hau, da yawan jama'a da za su hau, da kayanmu da za a sa, jirgi ya yi sama da mu. In ba don Allah ba, don Allah wani ya isa ya rika jirgin sama? Akwai? Ko dai akwai wanda ke rike da jirgin? Wa ke yi? Ku ce Allah. Wa ke yi? To mu kabbara ma Allah. Allah ta'ala ya sauke ku lafiya. In ji annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Al'umratu ila al'umra kaffaratun lima bainahuma, wal hajjul mabrur laysa lahu jaza'un illa aljanna." Umura zuwa umura, laifi da aka yi sakankaninsu Allah yana yafewa. Manzo Allah sai ya ce hajjin mabrur, hajji ingantacce, hajji karbabba a wurin Allah, bai da sakamako a wurin Allah sai gidan aljanna. Manzo Allah ya ce lokacin da kuka hau Arafa, kuka zamna Arafa, kuka yi addu'o'i, aka hada sallan azafar da la'asar, kuka yi addu'a, kuka yi addu'a, aka tuba, za a share zunubai, a share zunubai. Marance in muka sauko Muzdalifa, manzo Allah ya ce, "Raja'a min dhunubihi ka yawmin waladatuhu ummu." Za ki dawo zunubanki an yafe kamar ranar da uwarki ta haife ki. To shi yasa abin da nake gaya muku shine, wanga tafiya ku yi shi da don Allah. Kowa ki gyara zuciyarki, ki ce, "Allah, na amsa kiranka, Allah ka sa in yi daidai cikin wanga tafiya, kuma Allah ya karba min cikin wanga tafiya." Magana na biyu, A yi hakuri. Kun ga hakuri daga nan za soma. Zaman da za a yi ga kamin mota ya zo ya doke ku, hakuri za a yi. In aka hau jirgi, kamin jirgin ya tashi, hakuri za a yi. In an je an sauka Madina, an zo da motoci a doke ku, hakuri za a yi. Kamin a raba daki ma, ki samu wurin kwanciyanki ma ya doki lokaci, hakuri za a yi. Sa'an nan za a je a hade a cikin daki da wasu mutanen da watakila baki san su ba. Wata ta fito Kumashi, wata ta fito Tamal, wata ta fito Ankara, kun zo kun hadu daki, watakila ma ba ku jin yaren juna, amma duk da shi a yi hakuri a zauna da juna. Sai ku tuna cewa kasa ta hada mu, mu duka mutanen Ghana ne, sannan addinin Musulunci ya hada mu. Sannan ku taimaka ma juna, sa'annan ku rufa ma juna asiri. Wanga gaba kullum ina maimaitawa, rufa ma juna asiri, ya ku iyayenmu mata. Wata za ta kwanta, nisharin da za ta yi kamar jirgi zai tashi. Don Allah kar ki rikodinta, ki ce za ki zo ki gwada wa mutane, "Eh, an hada ni da wata ta hana mu kwana." Rufa mata asiri. Wata in tana kwana tana birgima ne, ta soma kwana nan ta bulla can marance. Don Allah rufa mata asiri. Wata in tana kwana jikinta na buɗe ne, zaninta ya fadi ya fita. Don Allah rufa mata asiri. Wata za ki ganta da wani aibi daban wanda bai yiwa baki ya fadi. Don Allah mu rufa ma juna asiri. Annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Man satara musliman satarahu Allahu fi dunya wal akhirah." Duk wanda ya rufa wa musulmi asiri, ke Allah ya rufa miki asiri duniya da ranar tashin kiyama. Shi yasa mu zama masu rufa ma juna asiri, sannan mu tausaya ma juna. In muka duba cikin layi, za a samu wasu iyayenmu ne, wasu kakanninmu ne, wasu tsararrakinmu ne. Yi kokari wanda kike ga ta girme miki, in ta shiga cikin damuwa ki rarrashe ta. Wata bata taba tafiya a rayuwarta ba, rabuwanta da yaranta da iyayenta da jama'anta ta je wani ƙasa wani tashi hankali ne. In kin ga ta shiga cikin damuwa, ki kuso da ita, mana kwantar da hankalinki, mana muna hannun Allah, mana aikin da muke yin ga Allah bai bar mu banza, Allah ya biya bukatunmu. Ki mata maganganu masu kyau har ki kwantar da hankalinta. Allah ya ba ku ikon aikata haka. Magana na karshe, idan kun sauka Makka, Madina, an kai ku ziyara, ziyara inda shari'a ya ce a yi ziyara. Idan aka kare wannan, sa'an nan darrai guda guda uku za ku yi. Washe gari rana na uku za ku wuce Makka. Wucewanku Makkan nan, kowa ki yi kokari, maza sun doki ihrami, kowa ta yi wankanta. Daga nan sai a hau bas a zo mikati. In aka kai mikati an saya, a announce muku, a gaya muku mun kai inda za a doki niyyan umra. Lokacin za a doki niyya, labbaik Allahumma umratan mutamatti'an biha ila alhajji. Mata ku karanta in ji: labbaik Allahumma, labbaik Allahumma umratan mutamatti'an biha ila alhajji. Ke amsa kiran Allah da yin umra wanda za ki ji daɗi a ciki zuwa ga aikin haji. Daga nan sai a soma labbaik Allahumma labbaik, ku faɗi mu ji. Labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Kuna wannan magana, kun doki niyya, don Allah iyaye, daga nan sai gumi ya kare, daga nan fira auren wata ya kare, daga nan wacce ai an sake ta ya kare, daga nan maganganun duniya ya kare. Kun doki niyya, kuna cikin ibada kenan. Kar ki ba shaidan chance ya bata miki ibadanki. Kin gaji kamin ki zamna nan. Kudi da aka biya ba karamin kudi bane, wahala da jikinki ma ya sha ba sauki bane. Kar ku yadda mu yi aikin banza. In kun je kun kai Makka, malumma na nan, jama'a na nan, za a sauke ku, a ba ku ainihin hotelin ku. Daga nan kuma a zo a wuce da ku da buses, sai a je da ku Haram, za ku je ku yi ainihin aikin umra. Wallahi farkon haduwanki da Harba idonki da Kaba, kin ji shi a jikinki. Kina kallon Kaba za ki hawaye. Kina kallon Kaba ki ce, "Wayyo Hausatu ni ke ga, Allah na gode maka yau." Kar ki je ki ce, "Wayyo makiya sun ji kunya." A'a. Kar ki ce a miki selfie za ki ba da pressure. A'a. Bari kin komo ki ba da pressure. Amma wurin kar a ba da pressure, ibada ake yi wurin nan. Za a soma da tawafi, ainihin Hajarul Aswad yana hannun hagunki. Za ki ga wani light green haka, nan za a soma da ku. Maluman da'awa na nan su ke gabanku. Ku fara ainihin tawafi. Duk wani addu'a da kike so ma kanki gaya ma. Ke kina so ma mijinki kar ya kare, gaya ma Allah ya ji. Za ki komo ko ina ya je neman mata sai a kore shi. Ashe addu'arki ya shiga. Mun gane maganar ko? Iyayenmu, a yi ma yara addu'a, waɗanda suke kasan waje, waɗanda ke nan suna nema, ku musu addu'a su yi albarka. Da yawa iyaye da ke zama nan, yaran suka biya musu, to ku musu addu'a. Waɗanda ba su jin magana, ba ga shan taramo, ga kwanan gida, ga wannan, kar ku sine musu, ku sa su cikin addu'a, Allah ya karbi. In an gama tawafi, an nuna muku Makama Ibrahim, ku yi sallah wurin na raka'a biyu, ku zo ku yi Safa da Marwa, kuna karewa an sha Zamzam, umura an kare. Gashin da aka ce ku rage mata, wata ta taba je ta yi umura ta kare sai ta yi kwalkwali. Ba Allah, in mace ta yi kwalkwali mace ne kuma? A'a, ta zama Muhammadu. Allah ya sa mu dace. Kadan ne cikin gashin kasa kasa kadan, sai ki dan yanka, an kare. Sai a koma da ku gida. Daga nan kin zama 'yar Makka, ki koma ko ina. Ko da wani alhaji ya zo ya ce ina neman auren, kin ga abin yayi, ki ga maluma an daura auren, ba laifi lokaci. Allah tabbatar da alkhairi. Daga nan ana nan har kwana 8 na watan Zulhijja za a sake ainihin wanka, a shiga cikin ihram, sa'an nan za a doki niyya. Wannan niyyan nan ba mikati za je ba. Da yawa mata na tambaya, an ce mun je mikati na biyu. A'a, daga nan hotel za a doki niyya. Mata, kowane irin riga kuka sa ihramu ne, abaya ne, zani ne, shadda ne, almuhimmu ya zamo riga da zai rufe jikinki. Sa'an nan ba ku cikin sahun maza wanda aka ce ba su sa komi ta kasa. Jama'a muna fahimta? Ku kiyaye kanku, kar a je a bata ma alhazai a ainihin aikin hajjinsu. Ku rika kanku da kyau, sa'an nan ku tafi, sai a ce labbaik Allahumma hajja, an soma aikin hajji kenan. Sai a tafi Mina, daga Mina sai Arafa, daga Arafa sai Muzdalifa, daga Muzdalifa sai a je Jamarat, haka har a je a kare. Allah sa a gama lafiya. Allah sa a gama lafiya. Magana na karshe, Manzo Allah ya ce addu'an matafiya karbabba ne. Kin ga zaman kin ga, duk wani addu'a da kika yi Allah na karba. Har ki hau jirgi, da jirgi ya yi sama, ki ce Allah ga ni nan, Allah ni da yar uwata mijinmu daya, Allah ka ba mu zaman lafiya, Allah yarana ka musu albarka, Allah mijina kara mai kudi, Allah iyayena ka sa su rayu su ga albarka na. A ta addu'a, a ta addu'a. In kun je kuna tawafi addu'a, ko ina addu'a, ku bari addu'a ya muku yawa. Ba abin da ke canza kaddara sai me? Sai addu'a. Don Allah a ringa addu'a. Ku yi ma kasanmu a Ghana addu'a, ku yi ma shugaban kasa addu'a, ku yi ma Alhaji Tanko Abdulrauf, chairman Hajj Board, irin kokari da ya yi aka samu aka yi wanga aikin haji wannan shekara. Ku sa masa addu'a, Allah ya kara kiyaye mana shi, ku ce amin. Allah ya kara kiyaye mana shi. Da boardin gaba daya Allah ya taimake su, da Hajj Agent Association Allah ya kara taimake su. Akwai medical team waɗanda ke kula da lafiyarmu, akwai communication waɗanda ke ba da labaranmu, akwai da'awa team, duk gaba daya, akwai task force waɗanda ke muku hidima. Duk ku sa cikin addu'a, Ubangiji Allah ya kara mana albarka. Sa'an nan ku sa duniya addu'a. Akwai rikici cikin duniya, akwai tashin hankali, ana yaki. Shi yasa ne in jirgi ya tashi daga nan Ghana, yana awa 7 sannan ya fada Madina, wanda ba don saboda yakin ba, da awa 6 kawai za a yi, amma sai an je an yi zagaye, zagaye, zagaye har a zo a fado Madina. To ku yi addu'a, Allah kawo ma duniya lafiya, Allah kawo karshen rikicin duniya, Allah kawo mana sauki, Allah ya tabbatar da alkhairi. Kowa ki yi addu'a, bukatunkin da ya sa kika je Makka, ki gaya ma Allah. Kar ki dawo ba ki gaya ma Allah ba. Kuna kina roƙon Allah, ku roki manya-manya ababai. Kina neman kudi, ki nemi dola, kar ki nemi cedi. Muna gane ko? Kina ma haihuwa, ki ce ma Allah ya baki dozen 12, maza shida, mata shida.
Kina neman miji, ki ce ya baki miji mai son ki. Kina neman aljanna, ku ce kuna neman Jannatul Firdaus. Ku nemi manya-manyan kaya wurin Allah. To da shi Allah mawadaci ne, zai bayar, bai tsoron talauci. To Allah ya kai ku lafiya, Allah ya tabbatar da alkhairi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي Na'am. To akwai matsala yanzu da aka tunasar da mu. Wai wasu sun zama malumma da shehunnai. Yanzu haka sai su yi alwala, sai su tada ikama, su yi sallah azafar da la'asar tun yanzu. Haba, 9 o'clock, 9 o'clock, saboda Allah. Lokaci bai kai ba. In kuna cikin jirgin sama, lokacin sallah ya kai an announce, ko cikin jirgi ana iya yin sallah. Mun gane maganan ko? Lokacin sallah bai kai ba. Inda lokacin sallan azafar ya kai tukunna za ku tashi, to za ku yi wani jami'i mai suna jam'u taqdim, sai ku hada azafar da la'asar ku tashi. Amma tun da lokaci bai yi ba, yin sallah ba kan lokaci ba, akwai sallah? Babu sallah. Amma na san imani ya rasa ku, imani ya yi yawa yanzu. Kun san mata imani, lokacin mutuwa da lokacin da za a je Makka, kaga manya-manyan mayafaiya, ana tsoron Allah. To Allah ya kara mana imani, Allah ya kara mana imani. Insha Allah ta'ala, ga malumma suna tare da ku, su za su muku jagora har ku sauka lafiya. Allah ta'ala ya tabbatar da alkhairi.
Assalamu alaikum.
Ni go ga selfie, ni go ga video, man ibada te. Ibada se no araŋ go ga no kaŋ araŋ go ga te, Irkoy ma araŋ no hajjin ma boori. Hanse, ala araŋ no ka ka araŋ, insha Allah sa mu dace.
Sheikh, ya kamata mu bari. Sheikh was giving us a very important story. It really happened in regards to why he said that we should all try to be each other's keeper when we meet in Medina and Mecca. You will be in the same room with someone, you don't know the person's background. A gentleman came here to discover a future wife, not knowing that future wife met a sister, a relative of that man in Mecca. They were in the same room. So when the woman was introduced to the family and the lady saw her and said, "This woman, she's a rightful woman because she's a very good woman and you deserve to marry her." Mommɔ mo nsa mma Onyankopɔn. Asɛm a Imam kaeɛ no sɛ, ɔse da bi a ɔka kyerɛ sɛ yɛkɔ Hajj a, ɛdan a yɛda mu no, wobɛhu sɛ obi yɛde no firi baabi na yɛde no baeɛ, wonnim no. Na ɔse yɛn nua bi a ɔbɛhyia maame bi wɔ Ghana ha a ɔbɛware no. Not knowing saa maame no, ɔne saa aberanteɛ no ne sister bi, ɔmo te dan baako wɔ Mecca. Nti ɔmo yɛ adeɛ bebree ɛma ɔhu sɛ saa ɔbaa no ɔyɛ ɔbaa pa. Nti ɔbaeɛ a ɔde no kɔkyerɛ family no, sister no huiɛ no, ɔse wei ɔyɛ ɔbaa pa, ware no. Nti Nyankopɔn nhyira so ma yɛn. Nyankopɔn mfa yɛn bɔne nkyɛ yɛn.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. ربنا ظلمنا أنفسنا إن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم كن لنا ولا تكن علينا، واحفظنا ما تحفظ به عبادك الصالحين. يا نعم المولى ويا نعم النصير. بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى أن تقضي حوائجنا ويسر أمورنا واجعل ضيقنا يسرا وفرج همنا وغمنا يا أرحم الراحمين. اللهم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Abuyanki da ke kusa da ke, ki gaida ita, ki ce mata Allah ya sauke mu lafiya. Sauke mu lafiya.
لبيك اللهم لا شريك لبيك.
لبيك اللهم لا شريك لبيك.
To bismillahi zan fara zancen batun Makka.
لبيك اللهم لا شريك لبيك.
Duk wanda ya je.
To, masu kallon mu, kamar yadda kuka gani, yanzu alhazan za su je airport, za su je su board flight su. Bus su ya zo, ana dokan alhazan da kai su airport su board flight su. Yau jirgi na 7 zai tashi a Greater Accra. Shi yasa insha Allahu muna tare da su har airport insha Allah. Shi yasa ku stay tuned, ku ta duban Hijra TV. Kamar yadda kuka gani behind, alhazan nan na shiga cikin bus su insha Allah.
لبيك اللهم لا شريك لبيك.
لبيك اللهم لا شريك لبيك.
To bismillahi zan fara zancen batun Makka.
لبيك اللهم لا شريك لبيك.
Duk wanda ya je Makka ai ya ƙare ganin kallo.
لبيك اللهم لا شريك لبيك.
إن الصفا والمروة من شعائر الله.
لبيك اللهم لا شريك لبيك.
Da farko ina roƙo gun Allah mai girma dan ya ba mu iko mu je Makka mu yi sallah.
لبيك اللهم لا شريك لبيك.
Ga maza da mata nan,
manya da yara,
malamai da jahilai, kowa da farin kyalle.
لبيك اللهم لا شريك لبيك.
Suna faɗi: اللهم لا شريك والك لك لبيك لا شريك لبيك.
لبيك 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 اللهم لا شريك لبيك.
Ina Alhaji ko.
To, assalamu alaikum masu kallon mu a daidai wanga lokaci. Kamar yadda kuka gan mu muna airport ke ga, an kawo alhazan za su hau su board flight su kenan. Wanga ne jirgi seventh flight a Greater Accra. Insha Allah time da aka ba, an riga an yi komi, kuma time ma bai ma kusa ba, amma komi ya riga ya gama da wuri, komi ya yi sauri sauri. Kamar yadda kuka gani, alhazan na cikin queue kenan, ana check passport su, a make sure kamar komi su ya yi daidai, sannan su yi ne su board flight su insha Allah. Ba da wani jimawa ba, insha Allah, jirgi na 7 ya tashi. Komi na tafiya, komi na tafiya da smoothly, komi na tafiya yadda ya kamata. Murnan da alhazan ke yi ba murnan wasa ba. Suna gwadawa kamar chairmanin Hajj chairman da aka bashi shekaran ga, Alhaji Ibrahim Tanko, ya yi ƙoƙari, shi da board members shi duka da masu aikin duka, yan agentocin duka, su duka sun yi ƙoƙari, sun yi nasu. Yasa murnan da alhazan ke yi, muna so mu shiga ciki, mu je mu tattauna da alhazan, shi so su nuna murnan su kuma ku gani. Insha Allah ku biyo ni ciki ku je ku gani. Salamu alaikum.
لبيك اللهم لا شريك لبيك.
لبيك اللهم لا شريك لبيك.
To bismillahi zan fara zancen batun Makka.
لبيك اللهم لا شريك لبيك.
Duk wanda ya je Makka ai ya ƙare ganin kallo.
لبيك اللهم لا شريك لبيك.
إن الصفا والمروة من شعائر الله.
لبيك اللهم لبيك.
Da farko ina roƙo gun Allah mai girma dan ya ba mu iko mu je Makka mu yi sallah.
لبيك اللهم لا شريك لبيك.
Ga maza da mata nan,
manya da yara,
malamai da jahilai, kowa da farin kyalle.
لبيك اللهم لا شريك لبيك.
Suna faɗi Allahumma la sharika walkalaka labbaika la
لبيك لبيك لبيك
Salamu alaikum masu kallo mu, kamar yadda kuka gani, ga alhazan suna sauka a cikin basin su. Aje ya fi kina so ki magana, Hijra TV kenan. Ya fi sunan ki?
Sunana Aishatu Ibrahim.
Aishatu Ibrahim. Gashi na Allah ya nuna miki yau jirgi na 7 ke ga zai tashi.
Na'am.
Shi yasa wani murna kike da shi da zaki?
Oh, ina farin ciki, ina ma Allah godiya da agentin Alhaji Garba Ibrahim ya promise mu kuma komi ya yi daidai. Ina ma Allah godiya. Jirgin ya kai mu lafiya daga Madina, mu je mu yi aikin hajji lafiya.
To Allah ya kawo ku lafiya, ya ba ku hajji mabruk.
Amin, amin. Salamu alaikum.
Gode. To masu kallon mu, muna da alhazai, current alhazai danga ga Hajiya Zulfa. Assalamu alaikum, Hajiya Zulfa.
Wa alaikum salam.
Hajiya Zulfa, ya kamata ki nuna murnan ki, ga ki nan ga flight fa.
Wallahi murnan nan dai, wallahi I can't explain it. Eh, wallahi. Kira ne kuma na yau na accept kamar gaskiya kira ne.
Masha Allah, tabaraka.
Insha Allah.
Allah ya ba ku arfa mai sanyi.
Amin, amin. Kuma Allah ya kiyaye ku.
Amin, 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 amin. Shi sa ku biyo ni cikin mu te so mu je mu tattauna da alhazan su nuna murnan su. Yau jirgi na 7 zai tashi da Greater Accra, insha Allah. Assalamu alaikum.
لبيك اللهم لا شريك لبيك.
لبيك اللهم لا شريك لبيك.
To bismillahi zan fara zancen batun Makka.
لبيك اللهم لا شريك لبيك.
Duk wanda ya je Makka ai ya ƙare ganin kallo.
لبيك اللهم لا شريك لبيك.
إن الصفا والمروة من شعائر الله.
لبيك اللهم لا شريك لبيك.
Da farko ina roƙo gun Allah mai girma dan ya ba mu iko mu je Makka mu yi sallah.
لبيك اللهم لا شريك لبيك.
Ga maza da mata nan,
manya da yara,
malamai da jahilai, kowa da farin kyalle.
لبيك اللهم لا شريك لبيك.
Suna faɗi Allahumma la sharika walkalaka labbaika la sharika labbaika.
لبيك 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 اللهم لا شريك لبيك.
Ina alhaji ko hajiya, wannan addu'a ita ce zaka fara yi farko sannan ka je cikin Makka.
لبيك اللهم لا شريك لبيك.
Allah ni ne bawanka, na zo waje mai nisa daga gari mai nisa, abin da na yi a ɓoye, abin da na yi a ɓoye da wanda na yi a fili, kai ne Allah masani, duniya da lahira ka yafe mana ya Allah.
لبيك اللهم لا شريك لبيك.
Idan ka yi addu'an nan, dan ka yi addu'an nan, sai ka ɗaura niyya ta zuwa cikin garin Makka.
لبيك اللهم لا شريك لبيك.
Idan ka je cikin Makka sai ka ɗaura hannunka zuwa sama mai girma.
To, salamu Alaikum masu kallon mu. Kamar yadda kuka gani, flight jirgin ke ga na seventh flight a Greater Accra. Yanzu all the alhazan duka kowa ya zama, ba ko mutum guda da ke kasa. Shi sa ku biyo ni mu je cikin don tattauna da waɗansu alhazan.
Let's start getting down. Task force.
Insha Allah.
Task force down. Task force down.
Down, down, down.
Few minutes su tashi. Ina dai son da mu. Baba, kana so kai magana? Sana.
Me kika ce?
Ya hankuri, ya.
Ban ji abin
Na ce ya sunanka, baba?
Oh, sunana Shu'aibu.
To ni ma Allah, baba, wani murna da ka gwada mu? Murna, murna ka gwada ma mutane.
A'a, alhamdulillah, mun she godiya, muna gode ma Allah. Muna gode ma Allah ƙwarai da yau ya gwada muna wanga rana. Gashi za mu tashi mu je ziyaran kabarin Annabi. Bayan shi mu je mu yi ziyaran Ka'aba. Ai ba abin da ya fi wannan daɗi. Godiyan da muka yi ma Allah kenan.
To Allah ya ba ku Arfa mai sanyi.
Task force down. Task force down.
Assalamu alaikum masu kallo. Arun ba ya
Wa alaikum salam.
Sunanka?
Usman Muhammad.
Ka nuna murnan ka ma mutane.
To zan gaya ma mutane yanzu nan da iko Allah mun hau aeroplane za mu Makka. To muna roƙo Ubangijin Allah ya kai mu lafiya. Saura kuma wayanda suka saura baya ba su nan samu yau, su yi hankuri, da iko Allah gobe zuwa jibi kowa ya zo. Saboda haka komai hankuri ne. Wasu mun gode ma kowa, kowa masu aikin kuma mun gode muku ƙwarai, Allah ya saka muku alheri.
Amin, amin. Allah ya ba ku Arfa mai sanyi. To masu kallo, yanzu haka nan ga alhazan duka kowa ya zauna. Flight ne is about to, they are running out of time. Shi sa insha Allah za mu kawo muku update. Yau jirgin seventh flight kenan zai tashi. Allah ya kiyaye su ya kai su lafiya. Shi sa ku stay tuned, ku ta duban Hijra TV a kowane lokaci. Salamu alaikum.
لبيك.